Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Lima. Kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri ta kasance, wato wajen ɗauko muku batutuwa masu mahimmanci da suka shafi al'umma, kana ya ɗauko baƙi na musamman domin tattaunawa a kai don dai samun mafita, don kuma a gudu tare a tsira tare. Yau ma shirin ya ɗauko batu na musamman a inda za mu tattauna abubuwan da ya kamata gwamnoni su mayar da hankali, musamman na arewacin Najeriya, waɗanda suke fuskantar ƙalubale ko kuma suka fuskanta a baya kuma suke kan fuskanta. Kai tsaye mun yi wa wannan wato ainihin lakabi na wannan shiri da suna "Ina Muka Dosa", tare da babban bakon namu, Comrade Abdullahi Mustapha daga jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Comrade, mu ne maka barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Na gode, Jikan Lima.
Masha Allah.
Ce Sheikh Abdulaziz.
To jama'a, kada da yi kumanta, za ku iya shigowa kai tsaye domin kuma bayar da irin taku gudunmuwar, musamman irin abubuwan da kuke ganin ya kamata a ce an mayar da hankali a kansu domin kawo ƙarshen su na matsaloli, da kuma waɗanda ya kamata a ce an tsaya tsayin daka a kansu domin haɓaka su ko kuma kawo su waɗanda za su kawo ci gaba a cikin al'umma, ta cikin wannan shiri mai albarka a kan lambar wayarmu kamar haka: 00249183444688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. A Comrade Abdullahi Mustapha, kamar yadda ka riga ka sani, an shiga cikin yanayi na cece kuce a wato ainihin fage irin na siyasa a ƙasar ka ta Najeriya. Ga shi dai Hausawa suna cewa komai yayi farko zai yi ƙarshe, wai duk nisan jifa ƙasa zai dawo. Duk da dai za mu iya cewa har yanzu akwai baya da ƙura, akwai ragowar abubuwa, to amma dai abubuwan sun taho kusan ƙarshe, domin an gama waɗannan zaɓuɓɓuka, har waɗanda ma aka ce za a sake ɗin, yawancinsu kusan duk an wato ainihin samu nasarar kammalawa. Kuma kamar yadda shirya riga ya gabata a jiya, mun yi magana akan yadda ya kamata 'yan ƙasa su karɓi sakamakon da aka riga aka fito da shi, walau sun amince da shi ko kuma ma ba su amince da shi ba, tunda akwai hanyoyi da ake iya bi domin ƙwatar 'yanci cikin salama, wato cikin ruwan sanyi, ba tare da ɗaukar doka a hannu ko kuma saɓawa dokoki da ƙa'idoji na ƙasa ba. Kai tsaye a wannan rana za mu ji irin abin da ya kamata su waɗannan gwamnoni ko kuma jagorori su wato ainihin mayar da hankali a kai, duba da cewa yankinka da ka fito na arewacin Najeriya yanki ne da yake fama da wato ainihin rikice-rikice kala-kala. Duk wato shiyar da ka kalla zaka ga cewa akwai irin abin da yake damunta. Wasu abin ya daɗe, wasu kuma bai daɗe ba, wasu ma kusan wato ainihin da ya mutu ne yanzu ake farfaɗo da shi, kamar jihar Kano, harka irin ta daba da ta yi baya. To amma yanzu kusan za mu iya cewa an yanka ta tashi, al'amarin kamar yana ƙoƙarin ya dawo ya mafi na da muni da kuma ƙazanta. Kai tsaye za mu so mu ji a mayar da martani ko kuma ɗaukar wato ainihin fansa a wajen gwamnoni na cewa na fito, wane ya fito da wane da wane, da haka a wajen goga ƙashi sai kasance sun soke ni ko sun zambace ni ko wani abu makamanci haka, to yau na samu dama, bari in huce wato ainihin haushi na a kansu. Shin shi ne abin da ya kamata gwamnoni musamman na arewa da suke fuskantar ƙalubale mai yawa su mai da hankali a kai, ko a'a abin da muka yi magana a karinmu na farko, ya abin yake?
Ok, to, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko ina maka barka da dare.
Masha Allah.
Kuma su ma masu kallon mu da sauraron mu, ina musu barka da wannan lokaci.
To a madadin su dukanmu muna ansawa.
To, na gode.
Masha Allah.
To, abu mai muhimmanci da ya kamata shugabannin da aka zaɓa a wannan karo, abin da ya kamata su yi shine alƙawalan da suka ɗauka wa mutane. Ta ai dama sun yi kamfen. A wajen kamfen sun ce za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. So a yanzu kamar yadda ka faɗa, ko da sun samu matsala kamar ta wajen kamar goga kashi da ka ce wani ya soka wani, so in Allah ya baka, ya Allah ya danka ma mulkin, so nan mantawa da shi za ka yi. Sai ka tafi da bukatun al'umma ga baki ɗaya, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukansu hakkinsu ɗaya ne.
Na'am, wato da ɗan jam'iyyar ka da ɗan jam'iyyar adawa duk ba bambanci wajen gudanar da
kowa babu bambanci, kowa hakkin shi ɗaya ne wajen ka.
So kuma duk wanda ka munana ma ko kuma ka ƙi don saboda saɓanin jam'iyya ko kuma saɓanin wata aƙida ta siyasa ko dai wani abu dai na makamancin abu, ko kana da wani personal issue tsakanin ka kai da shi, to Allah zai tambaye ka. Kuma yanzu kamar maganar da kai yanzu, misali shugabannin arewa, zan to kada dai yanzu zuta abin, amma zan iya cewa arewacin Najeriya kamar muna kan state of emergency.
Na'am, wato cikin wani yanayi na kakani kai.
Na kakayi saboda harkan tsaro da ta lalace ta ko ta wani fanni. Duk inda harkan tsaro ta kai ta lalace, to arewacin Najeriya. Yanzu ka ɗau misali tun daga can North East, can arewa maso Gabacin Najeriya, har yanzu suna cikin, duk da cewa an samu sauƙin abin, za mu iya cewa an samu sauƙi sosai, amma har yanzu suna cikin wani hali wanda hankalinsu bai gama kwanciya ba.
arewa maso gabas.
Abubuwa ba sa tafiya normal. Kullum mutane suna cikin ɗarɗar da fargaba da firgici na za a kai musu hari, za a yi kaza, za a yi kaza.
Bom zai tashi ko wani abu.
Bom zai tashi.
Duba da ko zaɓen da aka gudanar na shugaban kasa, ranar da aka yi zaɓen kaga bama-bamai sai da suka tashi a birnin Maiduguri.
kaga bama sun tashi. Kuma kullum har yau har gobe ana ta asarar rayuka da dukiyoyi ne. So yanzu ka matso kuma kanan ka dawo North West, misali wajajen su Kano, su Kaduna, su ina ne, nan zaka kuma yanzu harka ta kidnapping da harka ta daba. So yanzu abinda gwamnonin arewa ya kamata su yi shine su manta da ni dan party A ne, ni dan party B ne, ni dan a'a, su zo su haɗa kai domin su tabbatar da al'umma da ingantaccen tsaro. Saboda duk ƙasar da ko ƙasa ce ko wilaya ko ina ne, in ta rasa tsaro, to ta rasa komai. Saboda rashin tsaro zai sa babu ingantaccen ilimi, adadi mafi yawa na jahilai zai yawaita cikin al'umma.
Na'am, to kai tsaye tun da ka yi magana ta tsaro, idan muka duba za mu ga kamar yadda ka ɗauko yankin arewa maso gabashin Najeriya, kusan matsalar tsaro a nan ne kusan ta fara wato ainihin samun gindin zama a wannan yanki, wanda daga nan ne sai ta yi rassa, ta tsallaka daga jihar Borno, ta tsallaka jihohi makotanta zuwa kamar jihar Yobe, da kuma ta ma tsallaka irin Adamawa da dai sauransu. Kana daga bisani ta yi tsallan baɗake, ta tsallako har zuwa ma arewa maso yamma, wasu jihohi kamar jihar Kano da sauransu. Yau an ɗan fara samun sauƙi. Kenan kana ganin waɗannan gwamnoni da suka samu zuwa, misali in muka ɗauki gwamnan jihar Borno, gwamnan jihar Yobe, gwamnan jihar Adamawa, da kuma kamar misali gwamnan jihar Taraba, ko da yake su suna nasu ɓangaren, wa'annan misali kana ganin za su haɗa wani ƙarfi da ƙarfe ne wajen ci gaba da yaƙar wannan matsala ta tsaro, wanda kusan shine abu na farko da ya kamata shugaba ya tsare wa al'ummarsa?
Sosai kuwa. A yanzu kafin su gabatar da komai na cikin alƙawulukan da suka yi, ya kamata a ce yanzu tsaro ne shine a kan gaba. Kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai sun haɗa kai da shugaban wannan jiha da shugaban wannan jiha da shugaban wannan jiha, saboda ai kowace jiha tana da boda da wannan. Haka ai state ɗin ai duka a waje ɗaya suke yi. In wannan bata da boda da wannan, wannan tana da boda da wannan, wannan ba to.
Daga nan zaka shiga nan, zaka shiga Wata ma an ka ɗauka cikin wata kamar jihar Yobe, an cire ta cikin jihar Borno.
Daga nan zaka shiga nan, zaka shiga nan. Thank you very much. Kamar yanzu mu ce Kaduna an cire Katsina a ciki, ko Kano an cire Jigawa. So abin da ya kamata su yi shine su zo su tabbatar da mutane da tsaro. Ba su kaɗai ba, misali har da manyan 'yan kasuwa, su ma suna da hanyar da za su taka wajen ba da tsaro.
Kinan ba iya gwamnatoci abin yake hannunsu Ba kawai.
Ba iya gwamnati ba kawai. Ai akwai abubuwan da responsibility din da duk da ba ma faɗa saboda gwamnati kar ta ji daɗi, mu ce ai abubuwa suna ma gwamnati yawa. A'a, ba ma son mu faɗa saboda kar su iya fakewa da wannan. Amma su kansu manya-manyan masu kuɗi wanda su je suna buɗe kamfanonuwa a waje, suna su zo za su yi investing wannan dukiyar da suke ajiye ta a ƙasar waje ko kuma a bankuna na ƙasashen ƙetare, su kawo shi zo su yi investing akan tsaro. Me nake nufi? Yanzu za su iya privatizing tsaro, security. 'Yan kasuwa za a yi ba matasa masu yawa a horar da su, amma ba suna ƙarƙashin gwamnati ba ne, suna ƙarƙashin wata ma'aikata ce wacce is a private sector.
Kamar ƙato da gora haka ko wani abu makamancin shi.
Yawwa, kamar ƙato da gora, amma za su zamanantar da shi.
Ko ƙungiyar sa kai da ake yi na ba da tsaro ga al'umma.
Yawwa, so amma za su zamanantar da shi, za su tafiyar da shi da tsari.
Ya zamanto akwai shaida da sauransu.
Bisa ga dokoki, Akwai shaida da komai, da uniform da ID card ɗinsu, gwamnati ta san da su, komai ta san da su.
Wainan mutanen da za a ɗauka, kaga a wajen an samu job opportunities, an samar da ayyukan yi menene ga al'umma, tun balle matasa. A rage zaman banza. Yanzu misali ka ɗau jihar Kano. Yanzu jihar Kano, duk yanda aka ce ƙarfe 3 ya yi, ƙarfe 4, 5, mutane na ta rufe rumfuna zuwa 6. Daga 6 ta yi, kafin Magrib kasuwa ta ƙare. Kuma yanzu a matsayin da jihar Kano take, ya kamata a ce kasuwa ana cin kasuwa 24 sa'a.
Wato awa 24.
Awa 24. Ya kamata a ce yanzu haka ake cin kasuwa a Kano, amma dalilin taɓarɓarewar tsaro ba zai ba da dama ba. So amma in manyan masu kuɗi su ma suka zo suka zuba jarinsu a cikin harkan tsaro, to ina mai tabbatar ma da izinin Allah za a shawo kan tsaro, ko da ba a samu 100% ba, amma za a samu 90 cikin 100.
Na'am, kai tsaye kamar yadda ka ɗauko maganar, idan ya kasance an samu haɗin gwiwa da kuma taimakekeniya tsakankanin su wato ainihin jagorori na ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren masu hannu da shuni a cikin al'umma da ma 'yan kasuwa, kana ganin harkar tsaro za ta samu wani tagomashi wanda za a iya cewa abin a zo a gani ne?
To insha Allah, ba zan ce ma 100% ba, tunda 100% sai Allah, amma za a samu kaso mai tsoka, kuma da izinin Allah komai za a samu sauƙi.
Kenan akwai rarrabuwar kai da kuma kin haɗin kai a cikin duk gudunmawar da yake ka rashin tsaro?
Duka akwai. Duka akwai. Da al'umma su ma, kaga na farko akwai sakaci su ma daga wajen al'umma. Yanzu kaga abubuwan da ya da suka kara, yanzu ka duba da in aka ce arewa, duk wanda ya fito daga kudu ya zo arewa zai ji kamar ya fito daga wuta ne ya shiga cikin ruwa. Saboda su kansu suna gaya da yawa za su fito, duk wanda ya samu ya bar kudu ya zo arewa, ya zo su Kano, su Kaduna, su Katsina, sai ina ne, za ga wani shikenan sanadiyan zaman shi kenan dan arewa, ba zai koma ba. Saboda da a Najeriya a ce an yi yankan kai, sai dai mu ji labari ana cewa ai ana yankan kai a kudu, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Abinda kawai aka sani a arewa lokacin shine dan ƙananan ɗauke-ɗauke, barawon tukunya, barawon akuya. So a kwana tashi, sakaci da al'umma suke yi shine kaga yanzu zumunta da aka bari, wanda addini ne. Yanzu ka duba makoci da makoci, ba ruwan shi da makocinsa. Waye a gefen gidanka?
Kila ma neman aibinsa yake nemowa.
Waye ke Nema kullum cikin tona asiri ake wannan har cikin gida. So institution na family ya riga ya lalace. So kaga da yanzu misali iyaye aka ce ma ko da bayan isha ne, za a gansu sun taru waje ɗaya suna cin abinci tare, a kawo abinci daga gidan Alhaji wani, a kawo abinci daga gidan malam wani, gaba ɗayan za su zo su zauna. Suna ɗaukan kansu su ba makota ba ne, su 'yan uwa ne. To saboda haka suka ɗau 'ya'yan 'ya'yan kowa 'ya'ya. To kaga yanzu misali, yanzu kaga kowa a cikin al'umma, wannan shine ɗana, wannan ba ɗana ba ne, wannan. So wannan abu yana daga cikin abubuwan su ba da suka taimaka ta wajen lalacewan tsaro. Saboda me? Duk masu ta'addanci a cikin al'umma, ba za ka samu ɗan kwamishina ba ai, ba za ka samu ɗan minista ba ko ɗan gwamna. Suna ta'addancinsu, amma ba irin ta'addanci wanda ake yi a ɗau barandami, a ɗau adda ko gariyo a tai a sara ko a yi wasu abubuwa ba. Suna da irin tasu ta'addanci, misali zuwa club, zuwa wajen buga caca, zuwa abubuwa da irin wa'annan light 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 da abubuwa. Amma asalin da za ga an yi tawaga gungu na 'yan daba, na 'yan sara ɗauke da miyagun makamai, to sai 'yan talakawa. To saboda yanzu babu zumunci. Asalin abin da yanzu yake ƙara tunzura, kaga tun daga lalacewar tsaron, misali muka koma ta wajen daba, kaga da in uba ya mutu a wani gida, makotansa za su ɗau responsibility na 'ya'yansa, za su kula da karatunsu, za su kula da shansu. Kai yana ma da rai, tafiya zai yi, misali zai tafi wani zai tafiya ta kama shi, zai gaya makocin shi za su yi sallah, zan yi tafiya. Za ga makocin duk safiya ya fito kafin ya tafi kasuwa ko da aiki, ya haɗe, sai ya shigo wannan gidan, ya zo ya duba, ya ce, "Wane, salamu alaikum," ya shiga ya duba, "Kuna lafiya, ba matsalan komai," tukunne ya wuce.
Wato zai zama ya haɗe ga baki ɗaya kamar nasa ne.
Haka ma in ya dawo, har sai sanda wannan ya dawo.
To kuma Ina ganin lokaci yana ɗaga mana hannu, za mu je hutu, kana sai mu dawo mu ɗora kan inda muka tsaya.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri na yake kwararowa yake kuma ci gaba da tafiya. Za mu je hutu, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.